DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba makon mu sai da zakara. DHL Hausa News TV, come on.
Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Kamar yadda kuka sani, a ƙasar mu Najeriya ana zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisu da sauran mutane. An yi zaɓe dai cikin sahiha kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo namu, but amma a can National INEC na can ƙasar mu Abuja an samu ɗan takaddama, rigingimu akan na siyasa. Kamar yadda kuke gani a bidiyon nan namu, wato wani unit ne inda aka yi zaɓe cikin sahihai, manyan mutane da ƙananan yara sun bi layi sun yi jefa ƙuri'arsu kamar yadda aka tsara, aka tafi daidai. But a can INEC, National INEC, an samu rigingimu dangane da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar Labour Party, wato wa'annan zakakuran jam'iyyu wadda ake ji da su a ƙasar mu Najeriya. An samu takaddama ne wajen angizon ƙuri'a da kuma caccanza ƙuri'u wadda aka yi wa PDP. Wato jami'in PDP, wato agent na PDP wadda ya fito yake magana a kai, wanda ake kira Dino Melaye, wato wannan zakakurin agent na PDP wadda ya yi maganganu masu kyan gani, wanda ya ce an yi an gizon zaɓe akan APC dangane da abubuwan da yake faruwa. Ya kamata a bi muƙarraba a caccan a yi bincike akan wannan zaɓe da aka yi. Kamar yadda kuke gani, wannan a filin wajen zaɓen ne Dino Melaye, wajen da ake counting ɗin ƙuri'a, wato election unit National INEC, inda ake duba ake irga wannan ƙuri'u duk wata jiha da take kawowa. Dino Melaye ya fito yana challenging National INEC chairman ɗin cewa a gaskiya an yi aringizo a ƙuri'un da aka kawo na APC, saboda idan kai lura cewa Atiku Abubakar ɗan Adamawa ne, ya kawo ƙasarsa Adamawa, to jiharsa Adamawa. In ka lura, Kwankwaso ya kawo garinsa Kano wanda yake ANPP. Bola Tinubu ɗan Lagos ne, amma kuma bai kawo jiharsa Lagos ba. To kaga, amma kuma ana irge, ana duba, ana ganin ƙuri'unsa sun fi yawa. Kaga da cewa akwai aringizon ƙuri'u. Dino Melaye kuma, kun iya tunawa, zakakurin mutum ne wanda baya barin ta ko ta kwana. Ya fito yana magana akan a gaskiya Najeriya ya kamata a yi gaskiya, a yi sahihin zaɓe. PDP ba za ta taɓa bari a kada ita ba, saboda ta san cewa APC ta ba da wahala, an sha wahalhalu ƙwarai da gaske. Saboda haka Dino Melaye yana magana akan cewa an yi aringizon ƙuri'u a state da yawa, especially state na kudu. So Dino Melaye har daga ƙarshe ma ya tattara mukarrabansa na agent na PDP, sun fita sun bar inda ake irga wannan ƙuri'u gabaki ɗaya, wato ba sa nan gabaki ɗaya a ciki. Kun ga daga nan kenan ba su amince da abin da ake ba. Kamar yadda kuke ganin wannan hoto, inda ake ta rigingimu ne har aka kaure da kokuwa a cikin INEC office ɗin inda ake, ko in ce INEC hall, inda ake irga shi zaɓen gabaki ɗaya. Kaga ana ta rigingimu, ga Dino Melaye dai yana nan gaba yana ta maganganu, yana cewa abin da ake yi ba a yadda ba, saboda a gaskiya fi sabilillahi INEC chairman ya kamata a bi ƙuri'un nan a tantance su. Akwai inda aka yi aringizon ƙuri'a, total voters da aka yi ya wani ƙuri'un da aka zuba ya fi total registered voters da suka yi a wannan akwatuna ko kuma a wannan jiha gabaki ɗaya. So a taƙaice dai INEC chairman, kamar yadda kuke ganin sa, gashi nan yana jawabi akan abin da Dino Melaye yake, yana cewa Dino Melaye ya sassauta muryarsa, ya sassauta kuma abin da yake faɗa, kamar yadda ya faru dai a baya wadda Orubebe ya faɗa tare da shi da Jega. To Dino Melaye a gaskiya yanzu gaskiya yake faɗa wa shi INEC chairman ɗin, ya kamata a tantance ko kuma a yi re-election, a sake yin zaɓe a wasu wajaje inda aka samu tashin hankali. Sannan a cikin Lagos, in kun lura, an samu ƙone-ƙone na kasuwanni da su wasu abubuwa, bisa Yarabawa sun ƙoƙƙona wasu abubuwa da kasuwa da su meme, saboda Bola Tinubu bai kawo garinsa ba.
Peter Obi na Labour Party shi ya kawo wannan gari. So kun ga alamun tashin hankali. Allah ya kare Najeriya da tashin hankali da irin abubuwan da suke faruwa. Wannan da kuke gani dai INEC office ne da INEC chairman yake ba da ba'asi dangane da election din Najeriya. Mukarraban Turai wanda suka fito suka zo suka lura da zaɓen Najeriya ga baki ɗaya sun ce an yi zaɓe cikin lumana a wajen akwati, amma kuma an samu arin gizo na ƙuri'u kamar yadda Dino Melaye yake faɗa. Kamar yadda kuke gani, wannan Dino Melaye ne tare da wasu makarrabu. 'Yan jarida suke tambayarsa dangane da wannan abin da ya sa ya fito ya bar INEC hall inda ake kidayan nan. Ya ce ya lura da cewa ana so a yi magudi, ana so a yi abin da aka saba yi, a danna PDP a bawa APC. Amma Dino Melaye dai, mutane da yawa sun haɗa baki suna ta kwantar masa da hankali akan cewa ya yi haƙuri a gama yin wannan abu. Dino Melaye dai mukarrabin agent na PDP yana nan ya kafa, ya tsare, ya hana komi gudana. Ya ce wallahi tallahi sai an bi sahihin zaɓe, sai an tantance zaɓunan nan kafin a kawo a zo a tantance su. Mutane da yawa dai sun sa Dino Melaye a gaba suna ba shi haƙuri, amma Dino Melaye yana tsaye yana wakiltan PDP. Yawanci kuma talakawa suna bayan PDP, sai Dino Melaye. Sannan ya ce ba zai bari ba. Ana nan dai ana rikici a INEC a war haka. Masu sauraro, kada ku manta kuna sauraron wannan labarai ne daga DHL Hausa News TV, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai, ba makonmu sai da zakara. Idan kuna son samun rahoto cikakku daga abubuwan da suke faruwa a Najeriya, ya kamata ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa. Kada ku manta da sunan channel ɗin DHL Hausa News TV.